الطاهرين. سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن آمنة بنت وهب، السلام عليك يا أبا الزهراء، السلام عليك يا سهر المرتضى، السلام عليك يا أبا السبطين، السلام عليك وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Da yake yau maulidin zai zama maulidi biyu ne a ɗaya, two in one, biyu a ɗaya. To saboda haka idan mun saba a gurin maulidinmu muna yin salati ɗari ɗari kafin a tashi daga maulidi, to kaga kamata ya yi munanka 100 hadiya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗarin kuma hadiya ga Sayyida Khadijatul Kubra, mahaifiyar Sayyida Fatima. Ni ina gama kamar inda ɗin nan mukan yi salati, idan yanayin salati ya zo sai mu kwalla salati ɗin nan da muke haɗa bakin mu muna yi, mukan yi guda ɗaya. To ni ina ga ba guda ɗaya za mu rinƙa yi ba, to sai a rinƙa yin aƙalla guda biyu, sai ya zama aƙalla guda biyu. Ka san yanayi yakan kama ai ko sai mu ƙwalla salati, to amma ɗaya muke ƙwallawa ko? To amma saboda wannan ranar ta musamman ce, rana ce wanda muke maulidin manzo, lokaci guda muke tunawa da muhimmin al'amarin da ya faru na auren manzon Allah da Sayyida Khadija. Muna taya Sayyida Khadija da manzo murnar ranar aurensu. To kaga sai ya zama nan za mu yi salatin sai mu haɗa baki sai mu ƙwalla amma sau biyu. Bari mu gwada. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala salli ala ali Muhammad wa ajil farajahu. To Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na faɗa a cikin muƙaddima, yau 10 ga Rabi'u Awwal, wato amma mukan fara mauludodi tun daga shigowar shi watan maulidin. Da gaske ne an haifi manzon Allah ne a 12 ga watan Rabi'u Awwal, duk da cewa akwai malaman da suke ganin cewa a'a, an haifi manzo ne a 17 ga watan Rabi'u Awwal. Amma babu laifi duk sanda kai taro da niyyar murna ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai ko da ma ba a watan maulidi ba ne, ko ba a watan maulidi ba ne, in kai wani taro sai aka ce maka me kake yi, sai ka ce ina murna ne da haihuwar manzon Allah. To dan Allah ka yi laifi? Me yasa za ka yi laifi? In wani ya ce to ai abin da ka yi babu wani nassi da ya ce ka yi wannan abu, sai ka ce masa to kai kuma yanzu abin da kake na faɗa da abin da nake yi, shi ma ai babu wani nassi da ya ce kai faɗa da ni. Idan yin maulidi bid'a ne, to faɗa da maulidi kuma menene? Ba kai kace lokacin annabi ba ya maulidin nan ba? To tun da ba a yi lokacin annabi ba, to ashe ba ya faɗa ma da shi ba kenan. So kaga sai mu ga kayi shiru gum, In ka ga ana maulidi, sai kai shiru da bakin ka kai ko in wani ce can mai aka ce maulidi suke yi. Yanzu kai ustazu ba za ka ce komai ba, kana kallo ana, sai ka ce ai sunna ba ta zo kan cewa a yi magana ba, ko ba haka ba? Amma idan har maulidi bid'a ne, kai kuma sai kai faɗa da maulidi saboda a lokacin Annabi ba a yi maulidi ba, yanzu kai ma ka zama ɗan bid'a, tunda kuma lokacin Annabi ba a yi faɗa da maulidi ba. To kuma wala Allah inda za ka zauna da masu maulidi ka ji ta bakinsu, da sai ka ji akwai hujjoji da yawa da yawa da yawa da yawa waɗanda suka sa a yi maulidi. Mafi girman hujjojin yin maulidinmu, mafi girman hujja shine hujjar rashin hujjar hana yin maulidi. Wato mafi girman hujjarmu shine ba hujjar da ta hana a yi maulidi. Sannan daga cikin hujjar mu kuma shine ana a musulunci asalin kowane abu al'ibaha. A musulunci wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, to asalin komai halas ne. Ina fata wato kowa da kowa ya fahimci wannan. Asalin kowane abu halasci, sai abin da nasi ya zo ya ce masa haramun ne. Wannan wata ka'ida ce mai sauƙi, tana nan a cikin usulul fiqh. An ka duba usulul fiqh za ka ga tana nan wannan hujja, wannan magana cewa asalin komai al'ibaha, asalul ashiya'i al'ibaha. Kowane abu asalinsa halas ne, ba zai zama haramun ba ko ya zama makaruhi har sai wani nassi ingantacce ya zo ya ce ai abin nan haramun ne. To kuma babu wani nassi wanda ya zo kan cewa maulidi haramun ne. To kuma idan aka kalli maulidi, za akan kalli abu ne, sai a kalli abu a ga me ake yi. Idan aka kalli abin da ake, sai a ce to yanzu wannan abun, tun daga abin da ake yi, to wannan abin da ake a taron da aka yi, to shi zai ba shi hukunci. Yanzu misali, in kaga mutane sun taru amma suna saba wa Allah, to sai ka ce wannan taron naku haramun ne. Kun taru kuna yin sako haka, to abin da kuke yi haramun ne. Me hujjarka na cewa ba taron ne haramun ba? Ba mutane su taru shine haramun ba, mutane su taru halas ne. To amma da kuka taru sai muka ga kuna yin abin da Allah ya hana, to yanzu mun gano kun aikata haramun. Amma da mutane suka taru sai ka ji suna karatun Alkur'ani, sai ka ji suna salatin Annabi, sai ka ji suna yabo, suna waƙe manzon Allah, sai ka ji suna sada zumunci, suna gaggaisawa, sai ka ga wato suna yin kyautuka a tsakaninsu. To kaga wannan abin da suke yi, tambayar ita ce, abubuwan nan da suke haramun ne? Ba haramun ba ne, abu ne mai kyau. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin. Wato duk wani taro, mafi yawan tarurruka babu alhairi a ciki, illa man amara bi sadaqatin, sai taron da kaji ana umarni cewa a yi sadaka, aw ma'arufin, ko kuma kaga ana yin wani abu da shari'a ta san da shi kyakkyawa, ka gane, au islahin bainan nasi, ko kuma a'a, ana tattaunawa ne, wane da wane sun bata, ana sulhunta su. To Allah ta'ala ya ce wannan babu laifi. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. So saboda haka wannan taron da muke yi, in dai za ka yi mana adalci kuma ka yi wa kanka adalci, to ya shiga ɗayan waɗannan guda uku, kuma ya shiga gaba ɗayan uku. Wato ana yin sadakoki. Na hango ma ga abubuwa can cikin abubuwan ma har da su abubuwa. Na san yau dai haƙora za su yi abubuwa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duk ayar da ka ɗauka to za ka ga falala da matsayi da daraja na manzan Allah a cikinta, duk ayar da ka ɗauka. Saboda haka Alƙur'ani yana magana ne, yana nuna darajar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar inda manzan Allah ya nuna mana darajar Alƙur'ani. To shi ma Alƙur'ani duk inda ka taɓa sai ka ga yana nuna darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abun mamaki da al'ummar musulmi a yau shine za ka ga cewa suna ƙoƙarin ɗaukan Alƙur'ani sai su yi amfani da shi, sai su nuna gazawa wai ta shugaban halitta, sai su nuna rashin kamalar manzon Allah. Wato suna so su yaƙi musulmi da abin da suka yi imani da shi, suna so su tauye manzon Allah da abin da ya ɗaga manzon Allah. Abin da ya ɗaga manzon Allah, ya nuna manzon Allah, Alƙur'ani. To sai kamar suna cewa bari mu yaƙe shi, bari mu yanka shi da wuƙarsa. In kuka lura da su, bari mu ba da misali ƙwara ɗaya rak tal, shi ne inda waɗansu ke so su yi amfani da Alƙur'ani wajen cewa wai sun gano a Alƙur'ani da hadisi cewa wai iyayen shugaban halitta wai suna wuta, wal iyazu billahi. Ni dai na san Alƙur'anin da Allah ta'ala ya saukar wa manzon Allah ba zai zo da wai labarin cewa iyayen manzon Allah ɗan wuta ba ne. Ni a imani na, ko da iyayen wani mutum ɗan wuta ne, wani annabi ba manzon Allah ba ɗan wuta ne, to ba za a faɗa a Alƙur'ani ba. Saboda babu wani annabi ƙwara ɗaya rak wanda Alƙur'ani ya ba da labarin cewa iyayensa ɗan wuta ne. Ta iya yiwuwa wani ya ce, to ai ga Annabi Ibrahim, wanda ma har an hana shi wa babansa istighfari. To ai kaga babansa Azara, to ai kaga shi ba musulmi ba ne, kuma tunda ba musulmi ba ne dan wuta ne. To kwantar da hankalinka, idan ka duba tafsirai za ka samu cewa shi Azara ɗan uwan mahaifin Annabi Ibrahim ne, ɗan uwan mahaifinsa ne, kawunsa ne, ba shi ne mahaifinsa ba, ba shi ne mahaifinsa ba. Amma na baka assignment, ka je ka duba tafsirai. Azara ba shi ne mahaifin Annabi Ibrahim ba, ɗan uwan mahaifinsa ne, shi ne ya riƙe shi, kuma shi ne Alƙur'ani ya ba da labarinsa. To idan har babu wani annabi wanda Allah ta'ala ya ce iyayensa ‘yan wuta ne, me yasa sai mafificin annabawa? Kuma ayar da take magana cewa wai iyayen manzon Allah ‘yan wuta ne, ita wannan ayar ba inda ta faɗi sunan iyayen manzon Allah. Ka gane ai ko? Babu sunan iyayen manzon Allah. Aya ce ta magana cewa bai kamata ga mumini ba wato su nemarwa wato kafirai gafara, kafiran nan ko da ko iyayensu ne. Haka aya ta faɗa. To a ina ne aka ce manzon Allah ko iyayen manzon Allah? To kun san abin mamakin? Shi mahaifin manzon Allah da mahaifiyar manzon Allah ba su rayu da manzon Allah ba, ballantana a ce ai ya kira su suka ƙi amsawa sai suka zama kafirai. A musulunci akwai abin da ake cewa ahalul fatarati, waɗanda suka rayu kafin wahayi ya sauka. To su waɗannan ahalul fatarati ɗin nan, To dukkanin malaman musulunci sun ce ahlul fatrati, to al'amarinsa yana wurin Allah, saboda suna da hujja. A lokacinsu ba annabin da ya kira su zuwa ga addini suka ce ba za mu karɓa ba, ballantana su zama kafirai. To suna da wannan uzurin, ana ce musu ahlul fatrati. To amma su iyayen manzan Allah ba su ma rayu da manzan Allah ba, ballantana a ce ai ya kira su sun ƙi yarda su karɓa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya rayu da Azara, ba a yi wannan ba. To wani dalilin ne kuma na kai su wuta? Akwai suratul Laili, inda ba suratul Laili nake so in ce ba, suratul Balad. Suratul Balad, ita suratul Balad, wato a cikinta Allah ta'ala yana cewa la uqsimu bi hadhal balad. Wato Allah ta'ala ya ce na rantse da girman wannan gari. Wane gari kenan? Maka. Allah ya rantse da girman Maka. Maka saboda ɗakin Allah yana cikinta, Allah ta'ala ya rantse da wannan garin, gari ne mai girma. Laɗin nan ana ce mata za'ida ce, bi ma'ana uqsimu bi hadhal balad, na rantse da wannan garin. Sai Allah ta'ala ya ce wa anta hillun bi hadhal balad, ina rantsuwa da shi ne da wannan garin, matuƙar dai kana wannan garin. Ya Rasulullahi, garin albarkacin ka yake ci, matuƙar kana garin. Wa anta hillun bi hadhal balad, matuƙar dai kana cikin garin, to zan yi rantsuwa da shi. Yanzu ka ga Maka ta ci albarkacin manzon Allah. Idan aka tambaye ka tsakanin garin Maka da manzon Allah wa ya ci albarkacin wani, to kada kai wata wata ka ce Maka ce ta ci albarkacin manzon Allah. Me dalili? Saboda Allah ta'ala ya ce ina rantsewa da Maka matuƙar dai kana cikin ta ya Rasulullahi. To gaba, ayar gaba sai ta ce wa walidun, kuma ina yin rantsuwa da uba, wani uba mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka, wa ma walada, kuma ina rantsuwa da ɗan da ya haifa. To a nan ne malamai suka dinga motsa yamma. Ko ɗazu ina duba tafsirai ne ta ganin wato ra'ayoyi kala-kala, ra'ayoyi kala-kala. Wani ya ce ai rantsuwar da Allah yake yi da uba da ɗan da ya haifa, ya nuna girmansu da darajarsu, ana nufin kowane uba da kowane ɗa. Na ce Allah sarki, amma da ban mamaki, wai shi a wurin sa ai in ka taɓa haihuwa to da kai ake, wai Allah ya rantse da kai. Wani kuma ya ce a'a, ai wa walidun wa ma walada ana nufin Allah yana rantsuwa da uban da yake iya haihuwa, kuma wa ma walada yana rantsuwa da uban da bai samu ɗa ba. Allah sarki. Suka ce wannan ma ɗin to lafiya ce, saboda haka wa walidun Allah ya rantse da uba mai haihuwa, wanda Allah ya ba shi haihuwa, sannan kuma kai da wanda baya haihuwa ya jawo shi, shi ma sai aka rantse da shi da wanda kuma baya haihuwa. Wani abin sai kai ta mamaki mana, kaga wai ina kwakwalen su masu wancan rubutun suke tafiya ne. Wani kuma ya ce ai wa walidun ɗin nan da aka ce Annabi Adamu ake nufi, wa ma walada kuma mu kenan mutane ɗayan Annabi Adamu. Ka gane? Wani kuma ya ce a'a, wa walidun Annabi Ibrahim ake nufi, ma walada kuma Annabi Ismail ake nufi. Amma da na dawo tafsirai na Ahlul Bait sai suka ce wato magana biyu suka yi.
Suka ce wa walidun ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma walada kuma ana nufin zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato imamai kenan. Dan Allah, fasara ta mutu ko da fito ba? A nan kaga Allah ya rantse da manzon Allah, annabi ne ma'asumi, kuma ya rantse da 'ya'yansa imamai, tun daga kansu sai ya da ma har zuwa kan Imamul Mahdi ajjalallahu farajahu sharif. Dan Allah, ma'ana ba ta fito ba? To sannan wani malamin kuma daga cikin malamai na Ahlul Bait suka ce ai akwai ruwaya wanda take cewa Allah ya rantse wa walidun da uba, to ana nufin mahaifin manzon Allah Abdullahi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa ma walada, Allah yana rantsewa da kan da ya haifa, Muhammadu Rasulullahi. Allahumma salli ala Muhammad. Kun manta da zan mai nan ce masu nawa za mu rinka yin salatin nan? Salli. To ai kuma ya kamata mu rinka yi da ƙarfi ko mu rinka ɗaga muryoyi, ko muna jin kunyar salatin ne? Allahumma salli. Ya zo a ruwaya ne cewa in ka ɗaga murya kai wa annabi da alayensa salati, to duk abin da ya ji wannan salatin zai maka shi da ranar gobe kiyama cewa kai masoyi ne. Sannan kuma ya zo a wata ruwaya cewa shi ɗaga murya da yin salati ga annabi da alayensa, to yuzhibu bin nifaqi, yana tafiyar da munafunci. Mu ƙara buɗe bakunan mu kwalla salati ga annabi da alayensa. To da yake taɓa lashe muke yi, taɓa lashe, wato shi irin waɗannan tarurrukan namu mu matashiya kawai muke yi wa al'umma, matashiya muke yi. Saboda haka duk mutumin, wato matashiya shine idan muka ɗan buɗa wa mutane sai kuma a je a yi karatu. Akwai hujjoji masu ƙarfi kan cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne suke rabon aljanna, ba batun 'yan aljanna ba ne, su ne ma masu rabon aljanna. Daga cikin hujjojin kuma gashi Alƙur'ani, Allah ya rantse da mahaifin manzon Allah. Ka gane, wanda har Allah yake rantsewa da shi. Kuma ba muna maganar wai dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne, ba wannan maganar ake ba. Na ji wani kirista ne yake yi wa masu wancan ra'ayin raddi. Ya ce shi yana mamakin musulmi, kirista ne ba, ya ce yana mamakin musulmi, ya ce shi kirista ne amma fa yana mamakin musulmi. Ya ce waɗanda suke cewa wai iyayen annabinsu ‘yan wuta ne. Ya ce su abin da suka sani cewa a Kiristiyaniti ko Fir'auna ma sai bayan an yi tashin alkiyama an masa hisabi sannan Allah zai kai shi wuta. Maganar nan da zurfi take mana. Ice Fir'auna ma fa sai an tashi alkiyama sannan sai a yi masa hisabi sannan sai a kai shi wuta. Ice amma su waɗannan mutanen annabin iyayen annabinsu kafin ma a je alkiyama har sun kai shi wuta. Na ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan guduma da ƙarfi take. Kai wani shi kuma kirista ne, shi ma ya ce shi dai abin da yasa yake addini dan kai ya shiga wuta. Yace shi yasa ya riƙe Yesu Almasihu. Yace to kuma zai ci gaba da riƙe Yesu Almasihu. Yace me yasa? Yace ina son musulunci amma yana tsoro ya shigo. Yace saboda addinin da iyayen annabin da ya zo addinin ma ɗan wuta, ɗan wuta ne, in ji masu addinin. Yace to shi kuma shi awa kuma, shi awa kuma in ya shigo, ai kaga shi da yake tsoron wuta kuma in ya shigo ai ya san ba zai sha ba. La haula wala quwwata illa billah. To masu irin wannan ra'ayin sai ku gaya musu waccan maganar ƙarya ce, ƙarya ce. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne ma suke rabon aljanna, su ne suke rabon aljanna. Ya taho musulunci, in dai ya taho yana ƙaunar manzon Allah, to shi dan aljanna ne. Mu sake ƙwallon salati ga annabi da alayensa. Shi kuwa Batun Sayyida Khadija, kamar yadda na ambata mana tun da farko cewa a irin wannan rana ne aka ɗaura auren wato manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma Sayyida Khadija. Saboda haka rana ce mai girma, rana ce mai daraja, rana ce ta farin ciki. Muna taya Sayyida Khadija murnar wannan rana ta ɗaurin aurensu da shugaban halitta. Muna taya ta murnar wannan arziki, kuma muna taya shugaban halitta murnar zagayowar wannan rana. Kai, muna ma taya duk wata mai suna Khadija. Ai ba za a rasa Khadijoji a nan ba ko? Ƴan uwa mata, akwai Khadija a nan? To duk wanda take sunanta Khadija ta ƙwalla salati ga Annabi da alayensa mu ji. Yawwa, kaga Khadijoji kenan. Ita Sayyida Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ta, wadda take ‘'yar Kuwailid ce, wato haifaffiyar Maka ce, kuma ta shahara a cikin matan Larabawa da girma da karamci da daraja da ɗaukaka da kunya da kawaici da duk wani abun alhairi. Sayyida Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ta, sai kuma ta ƙara da cewa ta gaji dukiya mai yawan gaske, wato hajiya ce kenan kamar yadda ake faɗa ko? Tana da dukiya mai yawan gaske wadda ta gada daga mahaifinta. Sai ya zamana duk manya-manyan Larabawa suna ta zurowa a guje suna neman aurenta, amma fa kwaɗayin dukiyarta ne, auren jari suke so su yi. To ita kuma ta gano duk wanda ya zuro a guje sai ta ce sai ta yi shawara, duk wanda ya zuro a guje sai ta ce sai ta yi shawara. Cikin waɗanda suka zuro a guje har da su Abu Jahil. Ai daga cikin dalilin ma gabar Abu Jahil da manzon Allah, saboda an kasa shi ne akan Sayyida Khadija. Ka gane da akwai wannan haushin, saboda haka sai ya shiga gaba tunda bai samu auren Sayyida Khadija ba, manzon Allah ya aure ta. Akwai abubuwan da ya kamata mu ambata dangane da auren nata, amma dai dunkulalliyar magana, wato yana da kyau musulmi su gane wani makirci wanda ake ta jefawa don a ɓata sunan wannan jaruma, wannan baiwar Allah, wannan mace mai daraja. Daga ciki suna cewa wai bazawara ce, wai shekarunta 45, haka wasu ma suka rubuta, shekara 45, kuma wai tana da 'ya'ya ko guda shida ko bakwai, haka suke cewa. To duk wannan tatsuniyar malaman tarihi ce. Sayyida Khadija, maganar da ta fi inganta shine cewa budurwa ce, shekarunta sun kai 25, kuma shekarunta sun kai 25 ne saboda bata ga wanda ya dace ta ya aure ta ba. Daidai lokacin da manzon Allah yake matashi kamar ɗan shekara 5, to sai ta ji labarinsa cewa ga wani matashi ya taso a garin Maka, amma fa matashin nan duk abin da ake nema game da mutum ya zama cikakken mutum to yana da shi. Kun ga dai mutum ne shi wato ainihin mai gaskiya, mai riƙon amana, mai rangwame, mai tausayi, mai taimako, mai jin ƙai, wato mai zumunci, mai girmama manya, mai tausayin yara, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Duk wata ɗabi'a ta girma aka ba wa Sayyida Khadija labarin shugaban halitta. Sai ta ce bari ta gwada. Sai ta sa aka yi mata magana da shugaban halitta. Sai ta ce to ita tana da kuɗi kuma tana so ta juya ɗan kuɗin da yake hannunta. Ta ce amma a garin nan na Maka ta gwada wani ta ba shi kuɗi amma ya cinye, ta ba wani kuɗin kasuwa ya cinye, ta ba wani ya cuce ta. Ta ce to amma tana so ta samu mutum mai amana Kuma ta samu labarin kai shugaban halitta kana kwatantawa, ina so in baka dukiya ta kai min kasuwanci da ita. To ai da ta ba shugaban halitta kuɗinta mai yawa, aka tafi kasuwanci. To ba kawai ba a ci amanar ta ba ne, cikin ɗan lokaci kaɗan, albarkacin manzon Allah, saboda shi manzon Allah duk abin da ya taɓa albarka yake, sai ga kuɗi kawai suna ƙara yawa. Nan da nan kuɗi suka ɗan lokaci kaɗan suka yawa, kuma aka dawo mata da kuɗaɗenta, aka ce gashi an gama wannan kasuwancin. To akwai kuma mai mata hidima, wani ma'aikacin gidanta ne, ana ce masa Maisara. To shi kuma sai ya ba ta labari, ya ce kin ga Sayyida, ya ce wannan mutumin ban taɓa mu'amala da irinsa ba, gaskiyarsa, riƙon amanarsa, kuma gashi duk abin da ya taɓa, duk abin da aka saya, nan da nan za a zo a sai da shi da riba mai yawa. Ya ba ta labari, ta ce kuma bayan haka mun haɗu da wani babban masani na Yahudawa, ana ce masa Bahira. Da ya zo ya ga shugaban halitta, ya ƙura masa ido, ya ta kallonsa, ya ta kallonsa, ya yi masa waɗansu tambayoyi. Kawai sai ya tashi yana cewa yana ihu, yana cewa wallahi shi ne, shi ne, shi ne, wallahi shi ne. Aka ce me kake nufi? Yace ya karanta a littattafai na magabatansa cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana a wannan zamanin, kuma duk sifar da aka faɗa to ita ce tana cikin wannan saurayi. To sai ya ba ta labari. To daga cikin kuskuren da ake yi na tarihi, an ce wai ita ce ta tura ta ce tana so ta aure shi. Ba haka ba ne. Wato wata ‘yar uwarta ce ta ba ta shawara, ta ce kin ga kuwa idan mace ta sami irin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to babu shakka ta yi sa'a duniya da lahira. Ta ce da izinin ki zan je na yi magana da makusantansa, in ya yarda ki aure shi. Ba wai ita ce ta ce zan aure ba, ba haka ba ne. Ka gane? Saboda haka aka je aka ba shi labari, sai manzon Allah ya ce a ɗan saurare ni. Aka ba shi labarin cewa kaga sai da Khadija an ta zuwa gurinta da niyyar aure, amma bata amince da kowa ba. Amma muna ganin inda za ka gwada, wannan yana nuna girman mace ko da darajarta, ya zama na mutum shi ya nema. Suka ce inda za ka gwada, to muna ga za ta amince da kai. To shine sai manzon Allah ya sanar da danginsa, ya sanar da su Abu Talib da sauran wato ‘yan uwan mahaifinsa. Sallu ala Muhammad wa alihi Muhammad. To shine suka haɗu suka je gidansu Sayyida Khadija, suka zauna da danginta, magabatanta. A nan ne Abu Ɗalib ya yi huɗubarsa, wato ya yaba Allah subhanahu wa ta'ala, ya gode masa, ya ce muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya mu ma'abota ɗakin Ka'aba, mu muke kula da shi, kuma ya sanya mu mu ne shugabannin Larabawa. Bayan ya gama huɗuba ya faɗi matsace ice to ga ɗanmu wane, Manzo Muhammad kenan, ya ce in dai za a gwada shi da duk wani mutum a cikin Larabawa, to zai rinjaye wannan mutumin kowa ya shi kuwa. Ya ce amma ana maganar dukiya, kuɗi, to shi ba mai tarin dukiya ba. Ka gane? Ya ce to mun zo a madadinsa muna neman auren ‘yarku Khadija. To kun ji yadda aka fara neman, dama haka ake neman aure a musulunci. Kafin masu neman aure su yi wa fara magana ma da juna, to sai an tura ɓangarori, sai ɓangarori biyu sun haɗu, sai ɓangarori biyu sun fara haɗuwa, sai a yi huɗuba, sannan sai a ba da izini cewa a ci gaba da tattaunawa. To daga nan ne sai da Khadija aka je aka ba ta labari, ta amince.
Tana ɗan shekara 25, shi ma yana ɗan shekara 25, yana saurayi, ita kuma tana budurwa. Aka yi wannan aure mai albarka wanda a tarihin ɗan adam ba a taɓa irin wannan auren ba. Sayyida Khadija wato ta taimaki manzon Allah kowane irin taimako. Shi yasa akwai hadisai da yawa na darajarta da matsayinta da ɗaukakarta. Daga cikin hadisan da suke magana kan darajarta da ɗaukakarta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa shugabannin matan duniya kakaf su su huɗu ne. Ya ce kun ga Sayyida Fatima tana cikinsu, sai mahaifiyarta Khadija, sai kuma Maryam, sai kuma Asiya. Ice waɗannan su ne shugabannin matan duk duniyan nan. Haka nan wata rana, wani Allah wannan ya zama hadisi na ƙarshe da zan kawo a wannan mambari ne albarka. Wato manzon Allah yana zaune a cikin gidansa, sai wata baƙuwa ta zo. An ce ita baƙuwar da ta zo a Madina kenan. Ita baƙuwar wato baƙar fata ce ta shigo, amma tana shigowa gidan sai manzon Allah ya miƙe, ice maraba, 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 sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, a'a, sannu da zuwa, to ya hanya, ya aka ji da hanya? Manzon Allah aka ce yayi mata shimfiɗa da bargon da yake kafaɗarsa. Larabawa suna yafa bargo kamar inda yanzu ake sa a baya. Sai kamar misali a ce sai ya cire a bayarsa, sai ya shimfiɗa mata, yace zauna a kan nan. Aka ce har sai da uwar muminai Aisha kishi ya kama ta, amma dai ta daure. Bayan matan nan ta fita, ku lura a lokacin su Larabawa fa akwai sauran.